Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح kasaba. Wato yau da za a ce misali muna da karatu yau Lahadi, muna da dausin Alkur'ani mai girma, to amma kuma an riga an san halin da muka shiga ciki tsakanin nan na waɗansu wanda Allah ya jaraba da masifa suke sake baki kan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke ci masa mutunci. Wannan ba abu ne da al'umma ta iya haƙuri ta shiru ba. Ba a yabon mutum da haƙuri kan manzon Allah, a ce wai an taɓa annabi wannan da haƙuri, to ƙarya yake, munafiki ne, bai da imani. Duk wanda kaga yana da haƙuri kan an taɓa annabi, to imani ne bai da shi. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw ikwanahum aw ashiratahum. Saboda mai kamar an tambaya ce ulaika katabal ladina ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin minhu wa yadkhuluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radiyallahu anhu wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hum muflihun. Sadaqallahu al-azim. Cikin suratul Mujadala, aya ta ƙarshe, aya ta 21 kenan. Wato Allah yana cewa ba za ka taɓa samun mutane sun yi imani da Allah da ran lahira sannan suna soyayya da wanda ya hannun riga da Allah da manzonsa ba, ko da iyaye ne kuwa, ko ƴan uwansu ko danginsu. Kamar ce me ya jawo haka? Sai ce ulaika kataba fi qulubihim imani, waɗannan Allah ya rubuta imani ne a zuciyansu, su ba shigar musu aka imani ba, rubuta shi aka yi. Rubuta Allah ko bai gogewa. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, ya taimake su daga ruhi na imani daga wurinsa. To wannan yasa dukkanmu musulmi na Najeriya da dukkan musulmi na Afirka da dukkan musulmi na duniya mun yi Allah wadai, kuma ba mu yadda ba da waɗanda suke sake baki kan janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zagin Annabi akan mimbari daidai yake da zagin sa akan titi. Ba wanda da hujjan kowane tawili, da hujjan kowane fasara ya kaɓaɗi kalma komin kankantanta ga janabi Annabi da take nuna tawaya ko yaya take, duk yadda ya faɗa ko mai hujjansa, wai a masa uzuri saboda karatu yake badawa. Bai da maraba da Debora. In dai an bar shi, in dai ya zama an bar an kona an Debora, an tsine mata, an mata abin nan, to shi ma bai da maraba da ita, sai doka ta yi aiki a hannunta. Ma'anan doka, gwamnati ta ɗauke shi ta kai shi gaba, sa a kai shi gaba alƙali a masa shari'a, tun da daman Kano sun yi doka kan zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wato haƙiƙa ‘yan uwa a kame baki, wallahi tallahi ba ɗan lele a zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shi, ba wanda za a ci a shi wani na musamman ne shi ɗan lele da shi a masa uzuri, babu. In ba ka ba, da shi da masu masa uzurin gaba ɗaya za su shiga cikin koma ɗaya a wurin Allah. Annabin ake dubawa, shin an taɓa mutuncinsa ko ba a taɓa ba, a duba wanda ya taɓa shi. In ko ya taɓa, to tunda jihar Kano ta riga ta yi anti blasphemy law, ta yi doka na hana cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan ya nuna kenan ya kamata dokar a ga tana aiki. In ba haka ba, in aka ba da dama nan gaba ma duk wanda ya zagin sai a ce an yi setting precedent, wani ya taɓa yi ya sha, don haka wani ma wanda ya sauke yi shi ma sai ya ɗauka hujja ce da zai sha, hujja ce da zai sha. Don haka wato wannan ya nuna kenan ‘yan uwa, wato dole dole.
Ina kira zuwa ga gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, tun da ya ce ya kafa dokar zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kamata ya ga dokar tana aiki. Kar a bar wani ya furta kalma duk kankantanta, duk tawili na duk yadda yake ƙoƙarin gyara ta, in dai ta taɓa mutu Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wallahi kar a ba da uzuri. A kama shi a masa hukuncin da ya kamace shi, shine zaman lafiyan al'umma, shine kuma zai ba da nutsuwa, kuma zai tabbatar cewa dokar tana aiki. Lokacin da Abba yi wannan doka, an ce akwai wata kotu ta ECOWAS ta yi ta ce bata yadda ba, ya kaucewa haƙƙin bil'adam. Dukkan musulmi duka aka tashi aka ce ba a yadda ba, ana goyon bayan Abba da wannan doka da ya a Kano, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama haƙƙinsa akan al'umma ya fi na rayuwa. To wannan dole a kiyaye, kuma dole gwamnati ta tashi ta abin da ya kamata. Ba wai za a mai da abin kaman a ana rarrashin mutum, a ana gayyato shi, a ana zama da shi, a ai an kira shi an zauna da shi. Ai wanda ya laifi ba a'a, wanda ya laifi dole za a kawo shi ne a je a kashi gaban alƙali a masa hukunci. Kuma taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi laifi ne. Kuma in dai da gaske an yi dokar taɓa mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai kamata a bar wani ya taɓa ya sha ba kowaye. Kamata ya a kamo shi a je doka ta yi aiki a kansa saboda na gaba. A duba, a bincika, a tabbatar ya zama alƙali ya tabbatar ya yi laifi, kuma laifin ne, tun taɓa Annabi sallallahu alaihi laifi ne. To wannan dai gaskiya ya kamata muna kira ga hukumomin Kano, gwamnati ta shigo ta tabbatar an tsaida abin nan, wanda suka yi kuma a kama su, in ya tabbata sun faɗa ɗin a musu hukuncin da ya kamata, saboda a kiyaye gaba, dan kar a buɗe ƙofar da ba za ta rufu ba. Yanzu al'umma an jefa cikin mummunan ɗimuwa, damuwan da musulmi masu annabi suke ciki wallahi yafi kowane damuwa muni a yanzu, yafi duk wahalar rayuwa da ake koka ko wahalar menene ko menene, wallahi yafi muni, saboda an je kan annabi, an je kan kar sallallahu alaihi wasallam. So da Allah da annabi, a dole dama haƙƙin gwamnati ta kiyaye mutane rayuka da dukiyansu da mutuncinsu. To yau an taɓa mana abin da ya fi rai, an taɓa mana abin da ya fi dukiya, abin da ya fi mutuncin kowa da kowa, shine shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga muna da haƙƙi akan gwamnati ta tabbatar ta hana ajiyar da mu abin da bai kamata ba dangane da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To lalle wannan kenan, ya kamata gwamnati ta yadda in wani inda rayuka aka taɓa ba za ta bari ba, to shi ma wannan ya taɓa abin da ya fi rai ne. Ya kamata lalle lalle a shigo a yi abin da ya kamata, a bincika in ya tabbata abin da ya faɗa ɗin, duk yadda ya ƙoƙarin gyarawa, a'a ai a wurin ƙabilun Larabawa ne su ba kaza ba ne, mu a wurin mu kaza ne. Annai Muhammadu, ai da mun fi ƙabilun Larabawa tsafta, a'udhu billahi. Da za a ce akwai ƙabila da tafi su tsafta, tafi su ganin kaza ba kaza ba ne, wata ƙabila tana kyaman kaza amma wajen Larabawa ba kaza ba ne, a'udhu billahi. Ko Larabawan ka faɗa, don ko Larabawa sun wuce zagi saboda annabi na cikin su. In ba ka ware ka ce al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru, ka ware kafiran Laraba ko munafikan Laraba, man hawlakum min al-arabi munafiquna min ahli al-madina maradu ala nifaqi. To cewa annabi na cikin su, ko in kai zagi duka Laraba ka shiga masifa, sai ka ware. To da kabilar da tafi Larabawan tsafta, wallahi ayi ta Allah zai turo shugaba halitta sallallahu alaihi wasallam. So dole a kiyaye harshe, dole a kiyaye abin nan. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara kiyawa. Hadisin Ummu Haram bintu Malhana, kamar yadda muka ta faɗi a baya, dukkan malaman hadisi sun tabbatar wannan baiwar Allah muharraman manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, cewa tana da dangantaka da wato da zai haramta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar kakansa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib a Madina aka haife shi, kuma uwarsa yar Madina ce. Kawai inda suka sha bamban cewa tana da dangantaka da shi da uwar Abdul Muttalib din na jini ne ko kuma na shayarwa, amma dai haramci kam tabbas akwai shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da zumunci yakan je ya gaishe ta saboda wannan zumunta na jini, kamar yadda yake zuwa ya gaida Ummu Aymana Barkal Habashiya, saboda yana ce mata Ummu Aymana ummi ba da ummi. To.
A haka dai alaihi salatu wassalam an san shi da wannan karamcin halaye da sauransu. Kuma al'umma ai annabi ya wuce ma ma'auni. Annabi Muhammadu fa muke magana sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wanda ya faɗi abin da bai kamata na gani annabi, Allah bai yafe masa, mu ma wallahi mu ma an cuce mu ba mu yafe ba. Allah baya yafe a taɓa mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka saboda tsaye da abin lalle lalle a ɗau mataki a kai, yadda na baya za su ga izina cewa gwamnati ta ɗau mataki saboda kowa ya kiyaye harshensa nan gaba. Duk wanda ya zagi iyayen manzon Allah ko ya zagi annabi ko ya naƙasa wani abu nashi ya danganta masa tawaya ta kowane iri ne, to bai kamata a ɗaga masa kafa ba. Ya kamata masoyin annabi a lokacin da aka taɓa annabi ma ya manta dangantakarsa da wanda ya taɓa annabi. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allahu wa law kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum, ko iyaye ne ko yaya ko dangi. Wannan ayar ma suna ta sauka kan sahabbai ne a yaƙin Badar. Akwai sahabi da ya ce yana ta ƙoƙarin mahaifin sai ya kauce, amma sai lura mahaifin kuma na neman ran manzon Allah, shi kuma ya lura da haka. Yanzu zaɓin da ya riƙe masa ko ya bar mahaifin ko kuma mahaifin ya yi ta'addakar rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma shi ya farwa mahaifin. Sai ya ga tsakanin Annabi da kowa ba zaɓi, don haka haka ya farwa mahaifin nasa kuma ya gama da shi. Haka au abna'am kuma Abubakar ne ɗansa da bai musulunta ba lokacin Abdurrahman ibn Abi Bakr ya fito yana kururuwa, alassun tazamuna anna qatlakum fil jannati wa qatlana fin nar, ba ku kuke da'awan wanda aka shaci ku za su jajan namu na wuta ba, to wani ku zo in kashe aljanna. Abubakar ya miƙe zai yi kansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jari kansa, ya ce Rasulullah ka bari ni in tura shi wuta, in je in gama da shi. To au abna'ahum kenan, au ikhwanam au ashiratun. Kuma akwai Abu Huzaifa ibn Utbah ibn Rabi'a ibn Abd Shamsin ibn Abd Manaf, shi kuma shi kaɗai ne musulmi a gidansu. Babansa Utbah ibn Rabi'a komandan kafirai ne, baffansa Shaibatun Rabi'a yana da su aka fara yaƙin Badar, da baban da baffan da ɗan uwansa Walidu ɗan Utba. Amma shi yana ɓangaren musulmi, sai ya zaɓi musuluncin, ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka don Allah, tunda Allah ya sa muna da gwamnatoci waɗanda suke da kishi su kiyaye mutane rayuka da dukiyoyi da kiyaye zaman lafiya, to yau an taɓa abin da ya fi rai, ya fi dukiya, ya fi komai, shine manzon Allah. Bai kamata gwamnati ta zura ido ta bar abin haka ba. Kamata ya tunda ta ce ta yi doka na hanawa, to ya zama an hannu ta kama wanda ya faɗa kuma a duba hukuncin da ya kamace shi a masa. Amma ba ta lallaɓawa in ɓangaren waɗansu ne a matsa a kawo a hukunta, in ɓangaren wanda ya shafa ne kuma su ce a bari ba. Abun nan ya faru da wani wanda yake da shi ɗan Tijjaniya ne, ɗan faila, ya yi baƙar magana da ya shafi mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƴan Tijjaniya da hannu haka aka kama shi aka miƙa shi wa hukumomi, aka zartar masa da hukunci. Ya faru da wanda yake da'awa wanda ake ganin daga ɓangaren Ƙadiriya ke. Ƴan Ƙadiriya haka suna gani waɗansu da su aka zauna aka yi shari'a, aka zartar masa da hukunci. Yau ya faru da ɓangaren wata ƙungiya, su kuma gashi ɓangaren nasu sun yadda a miƙo shi ma a masa shari'a yadda aka yi wa kowane ɓangare. Wannan annabi ya kamata mu duba, annabi kan na kowa ne, ba na ƙungiya ba ne, ba na ɓangaranci ba ne. Bai kamata wani ya zaɓi wani nasa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So dole a kame harshe, dole a kiyaye, dole ai wannan. Kuma gwamnati ta shigo don ta tabbatar abin ya tsaya a haka, saboda in ba hukumomi sun shigo ba kada ya zama abu ya kai inda ya kai. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu zaman lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kiyaye mana imanin mu da addinin mu da mutuncin mu, albarka da sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.